Inda a kowane mako dai mukan gayyato muku muhimman mutane mu kuma tattauna muhimman batutuwa da na jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau kuma a cikin filin namu dai mai albarka muna ɗauke da baƙuncin wato Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jiga, wanda shine matsayin mai muryar jam'iyyar PDP kuma kwamishinan dindindin a hukumar jin daɗi da walwalan mahajjata ta jihar Zamfara. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka.
Na gode ƙwarai da gaske.
A tare da shi za mu tattauna mahimman batutuwa da na jibinci wato kasafin kuɗi da gwamnan jihar Zamfara ya gabatar a 'yan kwana-kwanan nan ba da jimawa ba. Ranka daɗe, gashi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, kusan in ce kwana 2 da na gabata ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2024 a gaban zauren majalisar dokokin jihar Zamfara. Za mu so mu ji me za ka ce dangane da wannan kasafi da shi gwamnan jihar Zamfara ya gabatar a gaban zauren majalisa.
To gaskiya wannan budget ba kamar budget, wato kasafin kuɗin da ake yi shekara da shekaru ba a jihar Zamfara ko a faɗin ƙasa. Kasafin kuɗi na wannan shekara a jihar Zamfara har a ƙasa baki ɗaya sun ɗauke shi da muhimmanci. Musamman mutanen jihar Zamfara sun ga gwamnatin da ke aiki babu ko budget. Kamar yadda 'yan adawa ke cewa duk ayyukan da mai daraja gwamna ya fara ba su cikin kasafin kuɗi. Saboda kasafin kuɗin da aka yi na bara ba su yi la'akari da cewa za a yi waɗanda ayyukan da ake ba. To kuma ba su ji majalisa ta zo ta abin nan ba. Ko da yake an yi magana kai supplementary, wato budget ƙwarya-ƙwarya. To ba su fahimci me ya ƙunsa ba. Amma saboda aiki ne wanda ba a saba gani ba, sai aka ɗauki cewa ma haka nan kawai ake yin shi. To in ko an ɗauki ga aiki ana yi babu kasafin kuɗi, to ina ga kasafin kuɗi? Shi kuma talaka da ya saba a yi ta karanta kasafin kuɗi babu aiki, har ya ta batun saurare, saboda ya san kawai hira ce wadda gwamna ka yi kowace shekara, saboda su 'yan siyasar baya ɗin sun ɗauki cewa iyaka su karanta wannan abin da aka saba karantawa, kuma ana buƙatar kowace jiha ta karanta, kuma ko ba a yi komi cikin alƙawullan ba, ba abin da zai faru don talaka dama bai ba wannan muhimmanci ba, ya ɗebe rai daga duk wani alƙawali na 'yan siyasa. Saboda wanga sabon gwamna alƙawalin shi ya nuna lalle da gaske yake. Ya yi alƙawalin raya gari misali ko birane, to kuma an ga abin da yake faruwa cikin za a ce wata 3 na aikin shi. Saboda ya gadi jihar Zamfara lokacin da babu ko kwabo, sai bashin albashi na wata 3 na ma'aikata. To in wata na 4, watan shi na farin kenan, zai biya albashi, kaga yana da bashin albashi na wata 4. To ko biliyan 2 da dubu 500 ake biya, balle biliyan 2 da dubu 900 wancan tsohon gwamna ya ce yana biya kowane wata. To na wata 4 kaga ana magana fiye da biliyan 11. Ha, to ga bashin wannan kuma an ce ba a biya NECO ba na shekara 3 da wannan gwamnati ta yi. Ba a biya WAEC ba. Kuma su kansu bashin su ya kai biliyan 3. In ka haɗa da wancan biliyan 14 ake bi. Sa'an nan akwai bashin wutar lantarki don an kakkace ma duk ma'aikatan gwamnati wutar lantarki fiye da wata 4 kamin waga gwamnati ta fara. Kuma wannan bashin ya yi jimillar da ta biliyan 1. So kaga in ga waɗanga basussuka abin da suka gani a ɗauki waɗannan wata 4 babu wani aiki sai biyan basuka. A'a, amma kuma ga cikin wata na 4 aka fara aikin Gusau. Karo na farin cikin gari, aka fara ɗauka, aka ɗauki na biyu wanda ya zagayo har zuwa Birnin Ruwa da sauran wurare.
In ka jimilta kuɗin waɗannan kawai sun hi biliyan 10. Sai ce to ina aka hito da waɗannan kuɗi? Sa'annan aka ce an ba da ayyuka na azuzuwa aƙalla biliyan 4 da miliyan 300. Sa'annan an ba da kwangilar asibitoci, za a gyara kowace asibiti, duk an hurta. Wanda duk ya ga an fara aikin da bai san da alƙawalin yin shi ba, ko kuma bai san da akwai zarafin yin shi ba, don bashin da aka warko da shi cewa babu ko kwabo aka gada. To dole in gwamnan nan ya yi alƙawali ko ya yi kasafin cewa yana da ƙudurin ya kashe biliyan 423, to dole kowane talaka ya buɗe ido. Ka gane, kuma daɗi ya ƙume shi, don shi ya yarda da cewa wanga gwamnan da gaske yana da ƙudurin lalle cika wannan. Tunda waɗanga alƙawalla ɗin ba ka kawo su kusa. In ya shekara guda bai aza bulo ba, yana ta maganar bashin da aka gada, za ka yarda da shi. Don su ma'aikata ɗiyan al'ummar jihar Zamfara ne, kowane gida ta shafa. Saboda haka tunda an kai wata 3, ga na huɗu ya shigo wanda zai biya, za ka samu hujjar lalle tunda har ya biya su to ya yi wani aiki. To ba wannan ba, an mamanta da maganar biyan bashi, kuma ga ayyuka ana yi. So kaga shi talaka idon shi ya buɗe da alƙawali na ɗan siyasa yana iya zama gaskiya in ɗan siyasan da ya dace ne. Saboda haka ne kaga cewa mutanen jihar Zamfara sun ɗauki kasafin kuɗin ga amran aziman. 'Yan majalisar jihar Zamfara sun burge kowa, domin za ka ga kasafin kuɗin nan duk zaɓin su ne. Su suka kawo buƙatun lungunansu. Titunan ya shahi kowace ƙaramar hukuma. Don kowane ɗan majalisa ya tashi ya ba da ƙudurin a yi aiki kaza, kuma majalisa ta gabatar da gwamna, gwamna kuma ya sanya cikin buƙata a ƙudurin shi na yayi. Waɗanda ma ba su nema ba, gyararrakin asibiti an yi, makarantu ga suna ana yi. Ba wata mazaɓa a cikin jihar Zamfara ko shiyar uban ƙasa da za ta kasance, wato ward da za ta kasance bata amfana da aiki ba. To za ka ga cewa tunda mutum ne wanda ya zahirantar da buƙatar kawo ci gaba cikin hanzari, to dole ka yarda da wannan.
Na'am, ƙwarai. To, ranka ban katsi hanzarinka ba, a cikin bayaninka na maganar shi wannan kasafi na cike gurbi da misali mutane sun ta ɗumumuwa akan cewa kila ana ta aiwatar da waɗannan ayyuka ba tare da akwai kasafin ba. To kuma sai aka kai wannan kasafi na cike gurbi a zuwa majalisa, wanda kuma ko a can majalisar kamar an ɗan samu cece-kuce na cewar kamar kuɗin ma da aka gabatar da nuhin ana buƙata a nan matsayin cike gurbi ɗin sun yi ma asalin shi budget ɗin da an kai. To me za ka ce dangane da haka?
Kamar na wanda ake yi?
Asalin budget ɗin da an kai shi na shekara ta 2023.
I to, salon samun kuɗin shi Dauda, ka gane, yawa gare su. Misali, in kana magana kuɗin da za su shigo jihar Zamfara, wancan kasafin kuɗi na tsohon gwamna duka-duka biliyan 188 ne. To in biliyan 188 ne, abinda aka aiwata har zuwa ƙarshen wannan shekara ta 2002, ita a ƙarshen abin nan ɗin shi. Kamin wagga dai ita a 88, amma budget ɗin shi in ka dibi tarihin kashe kuɗin shi, in ya ce budget kaza, da wuya a samu kaso 50, rabi an aiwatar. To in an ka ce budget ɗin shi mahi girma, kuma mahi girma a duk jihar Zamfara, tun rayuwar jihar Zamfara ba a taɓa budget mai yawa wanda ya kai biliyan 188 ba na tsohon gwamna. Kuma ba a taɓa kashe kuɗin da sun ka kai biliyan 90 ba. Matuƙa biliyan 90 ɗin. Saboda haka za ka ce za a samu nasarar aiwatar da budget kashi 50 cikin 100. Wannan kuma in an ka ce misali biliyan 188 ne, to kana magana ƙasa ga biliyan 90 aka kashe albashi da ayyuka. Ka gane? Albashi da ayyuka kuma har da basuka. To amma wagga gwamnati tana cewa za ta kashe biliyan 300, biliyan 300 da wani abu ga manyan ayyuka. Bayan biliyan 100 da wani abu na gudanar da gwamnati wanda ya haɗa duk da albashi.
To kaga abu ne wanda kake cewa abinda aka saba kashewa har albashi, har manyan, amin, manyan ayyuka, Aƙalla biliyan, matuƙa biliyan 50 ne.
Ayyuka, eh.
Yanzu ana son a kashe biliyan 300 kenan. Ana son a yi ayyukan da sun kallunka tsohuwar gwamnati ko tsohon gwamnatoci so shidda. To kaga wani irin abu ne, to ina za a samu wa'annan kuɗin? Ka gane? To wanda duk ya lura da takon shi mai daraja gwamna, bai yadda da ya zanna ya jira kuɗin Abuja ba. Duk inda kwabo zai hito ya amfani jihar Zamfara ya sa ƙawashi. Ya tafi EU, ya tafi USAID, ya tafi UNICEF a America, ya je office ɗinsu na Nigeria, ya je World Bank, ya je AFDB, African Development Bank, wato bankin na raya Afirka, ya je Islamic Development Bank, ga irin su UBEC. Ka gane ko? Wa'inda kaso 5% za ka bayar, a baka 95%. Ka yi azuzuwan da ya ce zai. Wasu ayyuka ma yanzu inda ya ce bayan azuzuwan da aka bayar za a yi. Ya ce ɗaiɗaikun mutane suka bayar, ba ma 'yan jihar Zamfara ba, taimako kawai. So kaga duk inda taimako zai taho, bai dogara da cewa ya yi kwance jira abin da zai hito daga Abuja ba.
To mai girma
Ba mu ga breakdown ba daga bakin mai girma budget commissioner.
Commissioner, eh.
Ehe, na san mai girma commissioner na information ya yi jawabi. Ehe, ya yi nashi jawabi. Amma na tabbatar maka da cewa talaka ya yadda da cewa in Dauda ya alkawali da gaske ne. Don wanda duk ya ga irin aikin da aka yi. In ya alkawalin raya birane da sauransu, ya ɗauki wata shekara guda bai fara ba, ba a cewa don me, wanda ya har ko babu kuɗi, yar 'yan siyasa sun ka saba, su ta kawo excuse, su ta kawo uzuri, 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 shi ya hana aiki. To shi ba uzuri ba kuɗi, amma ya ta duk inda za a daba a samu kuɗi a samu. Saboda haka muna kyautata zaton in mutane suka ci gaba da ƙarfafa mashi, domin in Allah ya maka ni'ima ka gode sai ya ƙara ma. Wagga ni'ima da aka yi na mai kishin da ke son ya kawo ci gaba cikin hanzari, an kai ta yabawa, zai kasa zanne ya kasa tsaye sai ya ga waɗanga alƙawallan nashi sun cika.
Na'am. Ranka daɗe, a cikin bayaninka kamar yadda kake, in na fahimce ka, shi wannan kasafi da aka yi kusan in ce za a iya cewa a tarihin Zamfara ba a taɓa yin iri ne ba. Kuma kasafi ne wanda kusan in ce yana gogayya da manyan jihohi irin Kaduna, Kano da sauran wasu manyan jihohi.
Haka.
Ga waɗannan wurare da ake tunanin ƙila shi mai girma gwamna ya je ya samo kuɗaɗen da za a samu har shi wannan kasafin ya zan ya tabbata an aiwatar da waɗannan ayyuka. Kenan ba akwai inda za a bashi za a ciwo ne koko dai?
Wato ba gane ba. In dai ci gaba za a samu, ni ina mai goyon bayan gwamna ya ciwo bashi. Ka gane? So wannan in bashi za a ɗauko, ai misali na ce maka an je Africa Development Bank, banki na raya Afirka, da bankin World Bank duniya, da ASDB, bankin musulunci. Ka gane? Duk waɗannan yana iya kasancewa akwai sashe na bashi. To mu muna maraba da wannan bashi. Duk abin da za a yi shi gashi nan ƙasa yana yi amfani mutane. Ya hi a ce sai an samu kuɗin a yi shi. Domin in an ce a tara kuɗin zai ɗauki shekaru da yawa, lokacin da kuɗin ba su da wannan daraja. Ka gane? Saboda kuɗi koyaushe jan baya suka yi. Misali, lokacin Buhari, dala ana canza ta 197 ya gada. Ya zo ya batta 160. Yanzu ana magana 170 da 50, 750. Officially. Eh? Officially ma yanzu da yake ya kai an ce ɗari kusan dubu. Ka gane, officially banda black market, magana 200,000 ne. So kaga ashe in an kai tanadi, an kai aiki da kuɗin yanzu da suke da daraja, ya hi a jira gaba. Saboda haka mu duk tanadin da an kai, kamar yadda na ce, mai girma kwamishina na budget, na kasafin kuɗi, bai ba da breakdown ba, balle ka ga tiryan tiryan. Amma abinda ke imanin mutane shine yadda duk an ga cewa irin kuzarin sabon gwamna Dauda, to lalle duk alƙawalin shi abun abi ne. Kuma yabon da ka ji na yi ma 'yan majalisar mu, abun a yaba ne, kuma mu ce manyan su da ke Abuja, da sun yi haka nan, da ga kasafin kuɗin gwamnatin tarayya ba a ce Zamfara tana da zero budget ba, ta da provision.
Misali, an yayata babu provision, kuma jihohin arewa ta yamma abinda aka yi musu tanadi kalilan ne ƙwarai in ka kwatanta da abinda wata jiha ƙaramar da bata kai su ba in an haɗe ta samu. So za ka ga cewa kenan wakilanmu ba su yi aikin da wakilan 'yan majalisar jihar Zamfara suka yi ba, domin sun kawo koke-koken da ke yankunansu domin a yi musu. To su ko da sun tahi ma'aikata ayyuka misali, cewa me kun kai tanadi ga jihar Zamfara, sanatocinmu da 'yan House of Rep a Abuja, to da ba a ce ba a yi mana provision ba. Ɓangaren ruwa me aka yi mana, ɓangaren gona me aka yi mana, kamin ma a hito da budget ɗin daga ministry su tahi, tunda sun san da cewa dole za a kawo budget, sai su bi kamin ma a kawo a majalisa. Kamin a kawo majalisa a ce ana ta dukunkunniya, ba a son ma a yi bayanin yadda budget ɗin yake, kada a kawo koke-koke. Ka gane? To da tun can su sun san da cewa sun yi magana da minista, an yadda za a samu su kaza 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 da bukatu. So wannan wakilanmu na Abuja sai su halka. In budget ɗin ga na federal ba a sa mashi hannu ba, lalle su tsaya su tabbatar da cewa lalle akwai haƙƙin Zamfarawa yadda an kai ma sauran jihohi, musamman a kudu, mu ma a yi mana nan. Saboda mun yi su wannan buƙata, in muna ci baya wurin ilimi, muna ci baya wurin noma, muna ci baya wurin kiwon lafiya da menene. To duk waɗannan ministroni in za su yi aiki a can kudu, to mu ma mu tabbata cewa mun samu irin wannan haƙu.
To ranka daɗe, gashi ka kora bayani sosai dangane da irin tsare-tsare da kuma ƙudurora na ita wannan gwamnati, musamman ga wannan kasafi da aka gabatar. Me za ka ce, mai girma gwamna ya bayyana cewar kusan kaso 70 na wannan kasafi zai je wurin manyan ayyuka, illa kashi 30 ɗaya ne za a abin.
Yes.
So ya za a yi da irin jin daɗi da walwalan sauran al'umma? Wannan kaso
To ai wannan 30 ɗin, 30 ɗin ya yi kason da aka kashe bara. Ka gane? Don in aka ce maka mahi girman budget da aka taɓa yi jihar Zamfara 188, biliyan 188 ne. Kuma ba a taɓa kashe fiye da biliyan 90 ba. Saboda haka biliyan 90 an kashe su, ai akwai na gudanar da gwamnati ciki, har da albashin ma'aikata da kuma manyan ma'aikata. So in ka ce an kashe biliyan 50, amma wanga za a kashe a ce wurin walwalar jama'a da kake cewa irin na gudanar gwamnati, ana kashe kasa ga biliyan 50, yanzu a kashe biliyan 100, ai gaba an kaci. Sa'an nan kuma maimakon a ce duk budget ɗin da aka yi za a ce an biya albashi, an gudanar da gwamnati da wannan yawace-wace da aka yi da motocin gwamnati, an sha mai, an yi mi, an yi mi, sun canye kuɗi. Wanga duk cin kuɗinsu an ce zai tsaya har albashi kashi 30. Aiki zai ɗauki kashi 70. Ka gane? Saboda haka aiki zai rinjaya. Maimakon da za ka ga an yi kaso komi ƙarancin bajet ɗin an ce rabi zai je ga gudanar da gwamnati har da albashin ma'aikata, rabi zai je ga mayan ma'aikata ayyuka. To wanga kashi 70 ake so ya tahi fiye da biyu bisa uku wurin aikin abin nan. Kaga kenan bajet ne na kawo hanzari ga ci gaban al'umma cikin hanzari.
Eh, ƙwarai, lalle. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna amfana kuma kuna ilmantuwa dangane da shi wannan sha'anin kasafin kuɗi na shekara ta 2024 da muke tattaunawa da tare da Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jega. Kamar dai yadda dai wannan shiri namu ya al'adanta, akwai mun kan ɗan kawo muku wasu takaitattun labaru, daga nan kuma sai mu ɗora. Inda za mu soma da wannan, inda Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta ba da tabbacin inda gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2024 da ya haura naira miliyan 423,000. Ga dai ƙarshen rahoton tare da Jamilu Ibrahim Gusau.
Mutane a ƙara abin nan su.
Very good.
Shi ne. Okay.
Yeah.
Okay, bai da matsala. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora daga inda muka tsaya tare da shi Honorable. Ranka daɗe, a cikin bayaninka, lura da irin shi yanda shi mai girma gwamna ya gabatar da wannan kasafi. Kusan in ce ma duk ƙananan hukumomi da muke da su a jihar Zamfara, kowane zai amfana da wani aiki daga cikin wannan kasafi. Musamman za ka ga akwai wuraren da ma ba wai aiki guda ba. Bayan ai za a yi musu tituna, kuma za ka ga za a ci za a gyara asibitota, za a mi za a mi da sauransu. To ya za ka iya bayyana irin kallon sau da yawa za ka ga an zo an yi irin wannan jawaban wanda daga ƙarshe abun ba yiwuwa yake ba? Me za ka ce ga naku ƙuduri?
Wato, gwamna yana da cikakken uzuri ya ce ba zai iya aiki ba irin yadda ya gadi jihar nan. Ya gadi bashin NECO, ya gadi bashin wutar lantarki, ya gadi bashin albashi da pension. Ka gane?
Na'am.
Da matsaloli ga su nan barkatai. Amma bai ɗauki wannan uzurin ba, bai ɗauki wannan damar ba. Duk yadda yake iya mace-mace, ya matsa ga ana aikin da za ka yi mamaki ina ake samun kuɗi. So kaga wannan al'amari ne kawai wanda mutanen jiha za su ci gaba da ƙara mai ƙwarin gwiwa. Wagga magana ta cewa an yadda da maganar Dauda. Ya yi alƙawalin zai yi aiki jihar da bata halko da kuɗi ba. Gwamnatin da bata halko da kuɗi a hannu ba. Ga ta nan tana aikin. Saboda haka ai ana cewa in ka ji makaho ya ce a yi wasan jehe-jehe, to ya taka dutse. Ana kyautata zaton tunda ya ce yau zai yi takara da Kaduna yau nan take. Saboda Kaduna kasafin kuɗinsu na bana, bambancin shi da na Zamfara biliyan 35 ne. Ka gani? So kaga wanga wani irin abun a yaba ne, abun a mai fata Allah ya tabbatar da wannan ne, domin mun san da cewa idan za mu samu irin wannan ya ɗore, to duk wani birnin da ke arewa musamman, to za mu iya takara da shi. Ɓangaren ci gaba musamman za ka ga irin titunan da aka yi na Masu ingancin na kowace irin jiha ne inda aka ci gaba. So za ga cewa wanga abu ne kawai na a yi ta murna da washi, a yi ta mai fatan wannan abu ya tabbata don abin da muke so a gani kenan. Dama in talaka ya canjin jagoranci, abin da ya so ya ga canjin da zai fa'idanci shi. Kamar yadda ka ce, kusan kowace local government tana da hanyoyi, bayan hanyoyi akwai maganar makarantu, akwai maganar asibitoci, akwai maganar wasu al'amurra irin na kau da fatara. Ka gane? Irin tallafi waɗanda ba daga aljihun jihar Zamfara ba. Tallafi ne za a tai a nemo ya zo ya amfani mutanen jihar Zamfara. Shi yasa bai zauna ba, ya bi duk kawar da wani alheri zai shigo ya shigo.
Na'am. To masha Allahu, muna godiya ranka daɗe, lura da lokaci ya mana halinsa. Ina ganin nan za mu ja labulen shirin, sai kuma wani lokaci idan mun sake gaito ka, sai ka zo ka sake mana baje kolin wasu muhimman tsare-tsare da ayyuka da ita wannan gwamnati ta Gwamna Dauda Lawal ke aiwatarwa a cikin jihar Zamfara. Muna godiya sosai.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun samu ilimi dangane da wannan sha'ani na kasafin kuɗi na shekara ta 2023. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar nake ce muku Bello Sani Maradun, nake ce muku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya.